Mutanen na hita hankali. Na biyu, wanda ke ba mota izini ta yi yawo na cewa yana da lahiya, amma ba su ga motar, balantana a san lahiyan shi.
Musamman sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina ta aiwatar da dokar kyautata rayuwar masu lalurar naƙasa a jihar.
Farko dai doka ce wadda a matakin ƙasa.
Duk da wannan nasara da ake samu, akwai ƙalubale saboda har yanzu miliyoyin yara ba su samu allurar kariya daga kamuwa da cutar ƙyandar. Wasu ƙasashe tuni suka wuce wurin, inda a cikin shekarar 2023 da 2024 ƙasashe tara aka ba da rahoton cewa an samu ƙarancin kamuwa da cutar ta ƙyanda. Ƙasashen Cape Verde da Mauritius da Seychelles a bara sun zama ƙasashe na farko a yankin kudu da hamadar Sahara da suka kawar da cutar gaba ɗaya. Ci gaban da aka samu ya ƙara bayyana ƙoƙarin da ake yi na faɗaɗa shirye-shiryen rigakafin yara, ciki har da na cututtuka kamar ciwon sankarau da zazzaɓin cizon sauro. Binciken ya kuma yi nazari kan ci gaba da kuma ƙalubalen da ake samu wajen faɗaɗa rigakafin cututtuka daban-daban da kuma ƙoƙarin da ake yi na ganin an kauda irin waɗannan cututtuka nan da shekarar 2030, inda WHO ta ce har yanzu tana fuskantar ƙalubale a aikin. Ta ce ƙaruwar jama'a da ake samu cikin sauri da rashin tsarin kiwon lafiya mai inganci da rashin samun haɗin kai game da shirye-shiryen rigakafi a cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko da kuma tasirin sauyin yanayi da rashin zaman lafiya na daga cikin manyan matsalolin da suka haifar mata da tsaiko. Dama dai masana sun yi gargaɗin cewa duk da wannan nasara da ake samu, akwai ƙalubale saboda har yanzu miliyoyin yara ba su samu allurar kariya daga irin waɗannan cututtuka ba.
A gaida Muslim Muhammad Yusuf. To a Najeriya, ƙungiyoyi masu buƙata ta musamman a jihar Katsina sun gudanar da wani taron manema labarai yau a Katsinar domin kira ga gwamnatin jihar ta aiwatar da dokar kyautata rayuwar masu lalurar na ƙasa a cikin jihar. Ƙungiyoyin sun ce tun a shekarar 2018 ne suke fafutukar ganin an aiwatar da dokar kamar yadda galibin jihohin ƙasar suka yi, amma hakan bata samu ba. Comrade Nasir Dauda 'yan Siliyu shine sakataren ƙungiyar Muryar Matasa Initiative, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Mun shirya ta ganawa da manema labarai domin mu isar da sako ga gwamnatin jihar Katsina a kan dokar da aka tanada don kare haƙƙin mutane masu buƙata ta musamman ta ƙasa, wadda ake da buƙatar a aiwatar da ita a jihohi, a mataki na jihohi. To alhamdulillah, munan jihar Katsina tun lokacin gwamnatin da ta gabata ta Right Honorable Aminu Bello Masari, a lokacin shi 'yan majalisa sun yi hoɓɓasa an yi ita dokar ta zama doka, har kuma shi mai girma gwamna Malam Aminu Bello Masari a lokacin ya sa ma dokar hannu. So amma lokacin da shi gwamna mai ci yanzu da ya zo ya gaji dokar, to har yanzu ba a samu aka sa mata hannu ba. To shine dai muke da fata da kuma kira ga ita gwamnati da ke ci yanzu da ta taimaka ta aiwatar da wannan doka domin ganin an kare haƙƙin masu buƙata musamman, kuma an yi dukkan abin da ya kamata a yi don inganta rayuwarsu.
Akwai wani alfanu da al'ummar masu buƙata ta musamman suka rasa sakamakon rashin aiwatar da wannan dokar da har kuke kiran da aiwatar da ita ba da ɓata lokaci ba?
Kaɗan daga cikin alfanunta, na farko dai doka ce wadda a matakin ƙasa an yi ta, wadda kuma a ƙarƙashin dokar akwai tanadi da aka yi na kafa hukuma. Ita wannan hukuma, hukuma ce wadda za ta riƙa kula da harkokin mutane masu buƙata ta musamman. Wadda a magana nan da muke da kai, a jihohin Najeriya kusan jiha 28 sun aiwatar da wannan doka kuma sun kafa ita wannan hukuma wadda ke kuma kula da al'amuran mutane masu buƙata ta musamman. Amma mu a jihar Katsina har yau dai ba a yi dokar ba har ma ta kai ga an kaddamar da ita wannan hukuma wadda za ta riƙa kula da haƙoƙin mutane masu buƙata musamman. Sannan kuma idan aka yi ita wannan doka ta zama doka, aka kafa ita wannan hukuma, to akwai hukumomi na ƙasashen waje kamar Dunas Agencies haka, hukumomi da ke ba da tallafi na duniya wanda suna son su shigo Najeriya su riƙa ba da tallafi a jihohi. So amma sakamakon rashin wannan doka a jihar Katsina mu an bamu a baya, ba mu samun tallafi na ƙasashen waje saboda ba a aiwatar da wannan doka ba. Kasantuwar ita wannan doka asalinta ta samo asali ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya.
Amma ko kun yi wani yunƙuri na tuntuɓar ita gwamnatin jihar Katsina mai ci yanzu dangane da me yasa ake kamar yadda kuke cewa jan kafa wajen aiwatar da wannan dokar?
Kwarai da gaske mun kai ziyarce-ziyarce a wuraren gwamnati.
Ban manta, na farko akwai ziyara da muka kai a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Katsina baki ɗaya, domin muka kira ta hanyar ofishin shi cewa muna so a aiwatar da ita wannan doka. Haka zalika kuma mun kai a ziyara a majalisa, a inda muka ga shi kakakin majalisa Honorable Nasir Daura ya tabbatar mana da cewa ita wannan doka yanzu already ta riga ta zama doka, har an sa mata hannu, abin da ya rage kawai gwamnatin zartarwa ta aiwatar da ita. Sannan kuma ko kwanan nan mun kai ziyara a ofishin sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda shi ma mun sanar da shi cewa ga buƙatar da masu buƙata ta musamman suke da ita akan wannan ƙuduri na wannan doka da muke so a aiwatar. Sannan ko mun je Ministry for Justice, mun je ministry ta harkokin mata, mun je ministry ta harkokin matasa da harkar wasanni, wurare da dama na gwamnati mun halarce su, kuma mun nuna masa irin buƙatar da muke da ita da kuma alfanun da ita wannan doka za ta yi idan an aiwatar da ita ga mutane masu buƙata ta musamman.
Da 'yan Siliyu, sakataren ƙungiyar Muryar Matasa Initiative a Katsina. To har ila yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗin cewa jihohi 33 da birnin tarayya Abuja suna cikin wuraren da ke fuskantar haɗarin aukuwar gagarumar ambaliyar ruwa a wannan shekara. Akwai kuma wasu garuruwa da barazanar da suke fuskanta ta ambaliyar ruwa ƙarama ce. Ana dai sa ran waɗannan bayanai za su taimaka wajen ɗaukar matakan wato kariya da kuma shiryawa ambaliyar da ke tafe. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana.
Ministan albarkatun ruwa na Najeriya, Injiniya Farfesa Joseph Telumo Utevne ya yi wannan tsokaci a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, inda aka ƙaddamar da wani rahoto da ya ƙunshi bayanai na hasashen yanayi da kuma irin matakan da suka kamata a ɗauka. Ministan ya yi bayani cewa akwai garuruwa 14,118 a yankunan ƙananan hukumomi 226 da ke jihohi 33 na ƙasar game da babban birnin tarayya Abuja, waɗanda ke cikin gagarumin haɗarin fuskantar ambaliyar ta ruwa. Daga cikin jihohin akwai Adamawa da Bauchi da Benue da Borno da Gombe da Jigawa da Kano da Kebbi da Kogi da Kwara da Nasarawa da Neja da Filato da Sokoto da Taraba da Yobe da Zamfara da dai sauransu. Akwai kuma wasu garuruwa 923 a ƙananan hukumomi 77 da ke jihohi 24 waɗanda barazanar ambaliyar ruwan da ake hasashen za su fuskanta ƙarama ce. Jihohin kuwa sun haɗa da Bauchi da Anambra da Kaduna da Kano da Kogi da Taraba da dai sauransu. Ministan albarkatun ruwan na Najeriya ya ce rahoton hasashen yanayin na bana ya bullo da wani sabon salo na mayar da hankali kan ainihin garuruwan da abin zai shafa don a shirya ɗaukar matakan da suka dace na kan da garke a kan kari. Ana dai fatan hukumomi da jama'ar garuruwan da aka yi hasashen suna cikin wannan barazana ta ambaliyar ruwa za su ɗaura ɗamarar tarbar lamarin tun kafin aukuwarsa, tare da tanadin abin yi idan ya auku da kuma bayan aukuwarsa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To jami'ai a Turkiyya sun ce akalla mutane tara ne aka kashe sannan wasu 13 suka jikkata sakamakon wani harbi da aka yi a wata makarantar sakandare da ke wani yanki a kudancin ƙasar. Wani malami da ɗalibai takwas ne aka kashe. Ga fasar rahoton Ambarasan Etherejan.
Kafafen yada labarai da shaidu na Turkiyya sun rawaito cewa sun ji karar harbe-harbe a makarantar da ke lardin Kahramanmaraş. Gwamnan yankin ya ce wani ɗalibi ya zo makarantar ɗauke da bindigu a cikin jakarsa, inda suka yi imanin na mahaifinsa ne. Daga baya maharin ya shiga ajujuwa biyu inda ya buɗe wuta ba tare da ɓata lokaci ba, wanda ya yi sanadin jikkata da mace-macen rayuka. Inda mai harbin shi ma kuma ya mutu, kawo yanzu dai ba a bayyana makasudin kai harin ba. Kafofin yada labaran ƙasar Turkiya sun nuna motocin ɗaukar marasa lafiya da motocin 'yan sanda a wajen makarantar, da kuma iyayen yara da suka ruga suna kuka tare da garzayawa makarantar. Lamarin na baya-bayan nan ya zo ne kwana guda bayan da wani tsohon ɗalibi ya buɗe wuta a wata makarantar sakandare da ke kudu maso gabashin ƙasar, inda ya raunata mutane 16 da suka hada da malamai da ɗalibai kafin ya kashe kansa.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata da fasar rahoton Ambarasan Atirajan. To yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Kocin Liverpool Arne Slot ya ce raunin da Hugo Ekitike ya ji mai muni ne sosai ga ƙungiyar da kuma ɗan wasan. An fitar da ɗan ƙwallon tawagar Faransa akan gadon marasa lafiya yayin wasan da Paris Saint-Germain ta doki Liverpool 2-1 jiya Champions League a Anfield. Tuni dai ƙungiyar Faransa ta kai dab da ƙarshe a gasar zakarun Turai ta bana mai riƙe da kofin bara. Za kuma ta buga karawa gaba da duk wadda ta yi nasara tsakanin Bayern Munich da Real Madrid. Da ya wasan dab da ƙarshe za a yi ne tsakanin Atletico Madrid da duk wadda ta yi nasara tsakanin Arsenal da Sporting. Mai tsaron bayan Manchester United Harry Maguire ba zai buga wasan Premier League na ranar Asabar da Chelsea ba bayan da aka kara masa hukuncin dakatarwa wasa ɗaya sakamakon jan katin da ya samu a wasan Burmur a watan da ya gabata. An kuma ci tare ɗan ƙwallon tawagar Ingila mai fatan zuwa gasar kofin duniya a bana wanda ya amince da wannan hukuncin da aka yanke masa. United tana ta hukun teburin Premier League yayin da Chelsea take ta shida mai fatan samun gurbin Champions League a baɗi. A damben boxing kuwa, zakaran kambun duniya ajin babban nauyi Alexander Usyk ya kare matakin da ya ɗauka na karawa da sabon ɗan dambe Rico Verhoeven a ƙasar Masar a watan Mayu. Ya ce ya kamata a bar shi abin da yake so. Shi dai sabon ɗan wasan tsohon ɗan kickboxing ne, ya taɓa yin damben ƙwararru sau ɗaya. A badminton kuwa, zakar Olympic karo biyu da na duniya Victor Alexin ya yi ritaya yana da shekara 32 saboda raunin baya. Ɗan Denmark ɗin ya lashe lambar yabo ta zinare a Tokyo a 2020 da kuma a Paris a 2024, sannan ya samu tagulla a Rio a 2016. Ya taɓa zama na ɗaya a duniya na tsawon sama da makonni 100 a jere. Daga ƙarshen shirin, mai wasan tennis da yin wasa biyu Jami Mariya sanar da yin ritaya daga wasan. Wanda ya lashe Grand Slam bakwai bai sake yin wasa ba tun US Open a watan Agusta, ya ce yana cike da farin ciki don zai shiga rayuwar yau da kullum da hulɗa da jama'a.
Ta madalla, gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.